Zaman makoki da hukuncinsa, darasi na biyu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. السلام عليكم. عظم الله أجوركم وتقبل أعمالكم. Kamar yadda na yi ishara da nuni a zaman da ya gabata cewa za mu yi ƙoƙari ne mu yi bayani a dunkule yadda ya kamata zaman makoki ya kasance a mahanga ta shari'a, wanda wannan ne zai ba mu dama ya zama cewa mun yi zaman makoki irin wanda Ahlul Baita alaihimussalam suke buƙata, wanda zai zama cewa mun sauke wazifa ta shari'a, mun yi aiki na ibada, mun yi aikin da a gobe kiyama za mu nemi lada ko mu yi tsammanin lada daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Babu shakka kowanne mutum daga cikinmu shine hadafin shi na tsayuwa da irin waɗannan zaman makoki ɗin. Wannan ya sa muke tahammulin zagi, suka da abubuwan da suke da alaƙa da wannan. Mun yi bayani cewa zaman makoki wani zama ne da ake ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da iyalan gidan shi tsarkaka. Wannan ta'arifi da ma'anar zaman makoki. Asid al-Qa'id yana so ya bayyana muna a shafi na 38 ya yi kamata zaman makokin nan ya kasance wanda zai karɓa sunan zaman makokin da shari'a ta yarda da shi, zaman makokin da za a samu lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Ya ce abu na farko da yake da mahimmanci a yi la'akari da shi a zaman makoki, ko kuma akwai buƙatar zaman makoki ya ƙunshe shi, shine bayanin falalar Ahlul Baita alaihimussalam da mukamansu da kuma abubuwan da suka keɓanta da su da sira ɗinsu. Sirar nan fardiyya ce ko ijtima'iyya. A tattauna shi shine wane yana da yayi kaza, yayi kaza, ɗan wane, bayanin shi da kuma rawar da ya taka a cikin al'umma. Bayanin irin wannan falala ɗin ta Ahlul Baita alaihimussalam da muƙamansu da sira ɗinsu fardiyya, ijtima'iyya, wani abu ne da ba kowa yake samun damar yin haka ba, taufiki ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan wani abu ne in muka kalli waƙi'u da reality za mu ga cewa ba wai kawai wani baya bayanin falalarsu ba, haushi da bakin ciki yake jin ana magana a kansu. Wanda babu shakka wannan wani abu ne da ka kalli waƙi'u da reality za ka ga taufiki ne, dacewa ce. Tare da cewa dukan al'umman musulmi sun yarda cewa suna da falalar, kuma lazimi ne a so su, amma suna bayanin falalarsu za ka ga sai ta wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba dacewa, bal ma wani baya so a yi, bal faɗa yake yi da a yi. Kana farawa zai dinka jifarka da alƙabu sun kai 313. Imam Sadiq alaihi salam yana cewa inna minal mala'ikati alladhina fis sama La yattali'una ila al-wahid wal ithnain wal thalatha wa hum yadhkuruna fadla ali Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi. فتقول: أما ترون إلى هؤلاء في قلتهم وكثرة عدوهم يصفون فضل آل محمد؟ فتقول الطائفة الأخرى من الملائكة: ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa a lokacin da wani gungu daga cikin mala'ikun sama suka tsinkayo wani mutum ɗaya ko mutane biyu ko uku, wannan Imam Sadiq alaihi salam yana so ya bayyana ƙarancinsu a cikin al'umma. Wa hum yadhkuruna fadla ali Muhammadin, alhali suna ambatan falalar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da iyalan gidan shi, suna ambatan falalar Ahlul Bait alaihi assalam. Sai mala'ikun su ce ma 'yan uwansu: amma tarawna ila haula'i, ba za ku tsinkayi waɗancan ba, fi qillatihim, ‘yan kaɗan ne, ba su ne masu yawa ba, wa kathrata aduwwihim, maƙiyansu kuma suna da yawa, tare da zaman su ‘yan kaɗan da yawan maƙiyansu, amma a haka kuma suke ambato, suka haɗu suna ambatan falalar Ahlul Baita alaihi assalam. Wannan gungun na mala'ikun sai ya ce: zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Tawfiki ne, falala ce, ba kowa Allah subhanahu wa ta'ala yake datar da shi ba. Ka yi zaman makokin Ahlul Baita alaihi salam falala ce, amma da sharaɗi ya zama zaman makoki ne na shari'a da ake ambatan falala Ahlul Baiti da mukamansu da sira ɗinsu fardiyya da ijtima'iyya, sira su ta mutum ɗaya da kuma rawar da suka taka a cikin al'umma. A Sayyid al-Qa'id yake cewa saboda haka mihwarun asali, tubali na asasi, makiwaya ta asasi a zaman makokinmu da mauludojinmu lazimi ne ya zama bayanin falala Ahlul Baita alaihi salam ake yi. Kowane irin bayani ya ce la da sharaɗi kuma bayanin falalolin da mukaman da sira ɗinsu da tarihinsu ya zama cewa ya gini ne akan abin da ya tabbata a duniyar karatu. Ba kawai komin mutum kawai ya je ya ɗauki littafi ba, kowane irin hadisi ya gani ba tare da ya bincika ba, kawai ya zo a zaman makoki ya karanta ma al'umma ya ce manzon Allah ya ce, Imam Sadiq ya ce. La, akwai buƙatar ka tabbatar manzon Allah ya faɗa, Imam Sadiq alaihi salam ya faɗa. Ya zama hidima kake wa Ahlul Baita alaihi salam, ba ka samar da wani majalisi ba ne na samar da hanyar zagin iyalan gidan manzon Allah da makarantarsu ba. Kamar yadda ma'al asafi shadid aka ga kawai mutum ya shiga hadisi, ya shiga littafin hadisi, ya shiga Biharul Anwar, ya ɗauko hadisi yana ta yawo da shi, wallahi ya buɗe ma makiya Ahlul Baita hanyar zagin makarantar da iyalan gidan annabi. Wanda kuma duk mai bibiyar kafafen sadarwa na zamani zai ga akwai waɗanda sun ba kansu wannan aikin. Kawai sun ɗauko hadisi da gaske manzon Allah ya faɗa ko bai faɗa ba, babu wansu da wannan. Kawai ya zo a Biharu, Biharu ne ya ce ma da abin da na rubuta a Biharul Anwar yana nufin ya inganta. La, shi ma bai faɗi haka ba. Shi ma a muƙaddimar shi, ka karanta muƙaddimar shi ya faɗa, wani hadisi ya yarda da shi ya inganta. Allama Majalisi qaddasallahu nafsahu zakiya yana da ma'aunai na karɓar hadisi. Ya yarda da ingancin isnadi, akwai buƙatar bahasin isnadi ya inganta. Ya yarda da cewa hadisin da ya saba ma Alkur'ani ai wurgi da shi. Amma me yasa ya rubuta Biharu? Ya rubuta Biharu ne saboda duk wani hadisi da yake da alaka da iyalan gidan manzon Allah ya tattara. Shi aikin shi kawai tattarawa ne. Daga baya masana wannan fanni din za su zo su tace wanda ya inganta da wanda bai inganta ba, kamar yadda shi ma yana da littattafai na hadisi waɗanda ya yi taci, ya yi bayanin wannan ya inganta, wannan bai inganta ba. A Said al-Qa'id yake cewa lazimi ne falalolin da za a yi bayani a wannan gurin. Na farko, lazimi ne a zaman makoki a yi bayanin falalolinsu da mukamansu.
Lazimi ne falalolin da za a yi bayani ɗin ya zama cewa sun tabbata, sun inganta a duniyar karatu. Wannan yasa a risala amaliya ɗin shi da ya yi bayanin sauran mu'amalat, ba a wannan da nake karantawa da yake bayanin zaman makoki ba, ya faɗa haramun ne mutumin da shi ba zai iya aikin yadda ya kamata ba, ba zai iya bincike ya tabbatar ba, haramun ne ya sa bakin shi a wannan haraka ɗin, haramun ne ya ɗaukan makan shi wa irin wannan aiki ɗin. Me yasa? Ya ce saboda maimakon hidima me zai ruguzawa zai yi, maimakon isar da sako saddu an sabilillahi zai yi, maimakon gyarawa batawa zai yi, maimakon hidimtawa ruguzawa zai yi. Kawai zai ba masana aiki ne, zai je ya ɗauko hadisi ya ta yawo da shi maulana, makiya makaranta suka dira akan hadisin, kuma sai ya dawo ma masu aikin yana cewa su zo su yi bayani. Maulana, tun farko kar ka sake shi, ka bincika ka gani da gaske ya inganta, sannan ka saka, ta yadda lokacin da aka yi iskali da kanka za ka iya ba da amsa, saboda kawai ba zuwa kai ka ɗauko ba, bincikawa ka yi. A sai da alƙa'id yake cewa lazimi ne, wajibi ne hadisan da za a karanta a zaman makoki na falala, na sira, na tarihi su zama sun tabbata, sun fa inganta ba. Ba kawai mutum ya ji a mimbari wasu malamai suna faɗa abu kawai ya zo ya maimaita ma mutane ba. La, ko da kuwa ka ji malaman suna faɗa, ko da sun rubuta abin nawa suka rubuta, in ka bi kwakwafin shi zaka ga cewa ba haka ba ne. Wani abu da 'yan uwa mata suna ta faɗa cewa wai ba don mata sun je a Karbala ba, ba a san abin da ya auku a Karbala ba. Da gaske haka ne? In ka kalli waƙi da reality, hadisan abin da ya auku a Karbala da gaske 'yan uwa matan suka kawo shi, matan da suke Karbala suka ba da labari? Kalla. So ko da wannan wani ya rubuta, in ka kalli tarihin da hadisan, saboda in su kawai ta hanyar su aka karɓa, ya kamata hadisan ya zama cewa kana tukewa ka ga mace ce take ba da labari wacce ta halarta Karbala din. Wanda malamin da ya faɗi wannan na kaddara malam ya faɗa, ya manta Imam Sajjad alaihi salam yana nan, Hassan Musanna ya rayu kuma da shi ake yaƙin nan. Waɗanda suka kai hare-haren nan har da su kansu sun ba da labari gurin abin da ya auku a Karbala. Ba ce ‘yan uwa mata ba su taka rawa ba a Karbala, amma su kaɗai da ba don su ba ba za a san ya auku ba. Kalla sun ma alfu kalla, waƙe da reality ba ya nuna haka. Amma kuma za ka ji musamman yan uwa mata in suna jawabi suna kawo wannan nuqta ɗin. La, ba haka ba ne alhaqu wal insafu. So abin da nake so in ce, a sayyidul qahid yake cewa lazimi ne ka tantance kafin ka faɗa fa. Da gaskiya tabbata, falalar ta tabbata, sirar da kake so ka faɗa ɗin da gaske haka ne, dole ka yi bincike. Ya ce kuma wani abu da ya kamata mu lura da shi, bayanin falala ahlul baita alaihi musallam baya cin karo da bayanin musibar su. Shi muna maganar Imam Hussein alaihi salam, ko da yaushe mu yi ta ba da labarin ya auku a Karbala, ya ce mu ce za mu yi bayanin falala fa bai ci karo da wannan ba fa. Kuma mu takaita kullum bayanin musibin muke yi ba fa shine abin da addini yake so mu yi ba. Da gaske bayanin yana da kima da mahimmanci, amma ba kuma ya zama zaman makokinmu gabaki ɗaya sun koma bayanin musibu ɗin ba. Wannan shekarar a bayyana, wancan shekarar a bayyana, shi kanshi al'umma gajiya za su yi, saboda wani abu ne ka faɗe shi shekarar da ta wuce, wannan shekarar ka sake faɗa, wata shekarar ka sake faɗa. Wannan lokaci mai sauraron zai ce kai ni ba zan je ba da Allah, kawai zai ba mu labari Imam Hussein alaihi salam ya taso daga Makka, ya zo daga Madina, daga Madina zai je zuwa Kufa, daga zuwa Kufa akwai wani gibili da ake ce Karbala ya yi shahada. Sai Alqa'id yake cewa kalla, ba haka ake so ka yi ba. Hadafin samar da zaman makokin nan shine bayanin Ahlul Baita alaihi musallam. Ahlul Baita ɗin nan teku ne, za ka iya shiga ta ko'ina ka yi isar da saƙonka ka wuce. Shekara mai zuwa ka shiga ta wani ɓangare ka wuce, shekara mai zuwa ka shiga ta wani ɓangare ka wuce. Da gaske akwai buƙatar ambaton musiba ɗin, amma ba ko da yaushe bai ya zama musibar muke ambato bala. Za ka iya ware wani lokaci, kila jawabin awa ɗaya za ka yi, ka yi bayanin falalolin na minti 40 da mukamansu, minti 40, minti 20, sai ka taƙaice ta da wannan ambaton musiba ɗin.
Sayyid al-Qa'id ya ce bai dace ba mu takaita zaman makokinmu da wannan. Ya ce bal abin da ya fi dukkan ɓangarorin rayuwar Ahlul Baiti alaihi musallam da sira ɗinsu mu shigo da shi a zaman makokin nan. Wannan wani abu ne da zai ba mu damar ya zama duk shekara muna tattaunawa kuma masu halarta suna amfana. Ya ce abu na farko da ya zama sharaɗi ne na zaman makoki na shari'a. Abu na biyu yake cewa bayanul ahkami wal ma'arif. Akwai buƙatar a zaman makokin namu ya zama muna bayanin hukunce-hukuncen addinin da suka gangaro daga Ahlul Baiti alaihi salam. Muna bayanin aƙidu na Ahlul Baiti alaihi salam. Muna bayanin akhlaq na Ahlul Baiti alaihi salam. Muna da buƙatar wannan zaman makokin da mauludi din yana da buƙatar ya zama cewa ya ƙunshi wannan. Wannan ne zai ba mu dama mu yi zaman makoki na shari'a, mu amfana mu amfanar. Saboda hadafi shine mu amfana mu amfanar. Imam Sadiq alaihi salam yana cewa tazawaru fa inna fi ziyaratikum ihya'an liqulubikum wa dhikran li ahadithina wa ahadithuna tu'attifu ba'dakum ala ba'din fa in akhadhtum biha rashadtum wa najawtum wa in taraktumuha dalaltum wa halaktum fakhudhu biha wa ana binajatikum za'im. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa ku ziyarci juna, wato akwai buƙatar mabiyan mu su rinka haɗuwa da juna. Ɗaya daga cikin hanyoyin haɗuwa da juna ɗin akwai zaman mamakoki. Me yasa? Saboda a cikin haɗuwarku akwai raya zukatanku. Madamar ku mabiyanmu ne, in kuka haɗu da juna zukatanku za su rayu, za ku ambaci hadisanmu. Me fa'idar faɗa hadisanmu? Ya ce saboda hadisanmu suna sa sashen ku ya jinƙan sashi, ya ƙara son sashi, ya yi ma sashi uzuri, ya girmama sashen. Wato za su samar da jinƙai a tsakaninku, da soyayya, da wa juna uzuri, da tausaya ma juna, da taimaka ma juna. Ya ce fa'in akhadhtum biha, in kuka yi riko da waɗannan hadisan da muka yi bayanan Allah da addini da akhlaq, rashattum wa najautum, kun shirya kuma kun rabauta, za ku tsira. Wa in taraktumuha, amma in kuka bar su, dalaltum, kun ɓace, wa halaktum, kun halaka. Yaushe kuke akan wannan jirgin na Annabi Nuhu da manzon Allah ya ce iyalan gidana ka safinati Nuhin, in kun hau kun tsira, in kuma kun barta kun halaka. Shine kawai ku ce muna son Ahlul Baiti, wallahi tallahi muna son su, muna biyayya gare su. Imam Sadiq ya ce kalla, biyayya da san mu da manzon Allah yake nufi, wannan yana ta'aliki ne na cewa jirganyan Nuhu ne da gaske ka hau jirgin baka ruwa, shine fa addinin ka ya zama na Ahlul Baiti ka karɓa. Wa illa kai ta cewa wallahi tallahi kana son su, saboda haka kana akan jirgi, kuskure kake yi, saboda addinin ka ba a gurin su ka karɓa ba. In kuka aji waɗannan hadisan da muka bayyana addini a ciki, muka yi bayanin aqida a ciki, muka yi bayanin hukunce-hukunce, muka yi bayanin akhlaq a ciki, muka yi bayanin zamantakewa a ciki, kun ɓace kun halaka. Fa khudhu biha, saboda haka ku yi riko da su. In kuka yi riko da su kar ku damu. Mu iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam za mu lamunci rabautar ku, kawai ku riƙe. A Sayyid al-Qa'id yake cewa saboda haka bai dace ba a zaman makokinmu da mauludojinmu Kawai ya zama iya musibu muke magana. La, mai bayyana falala ahlul baiti mu bayyana din yana daga cikin masadiki muhimmi, amma muna da buƙatar mu koyar da mutane addini, addinin iyalan gidan manzon Allah a waɗannan zaman makoki ɗin. Muna da buƙatar ƙari akan wannan. Da gaske bayanin falaloli ɗin ya fi kowane ƙima da mahimmanci, yana cikin wato afuwan masu ƙima da mahimmanci. Mu faɗi musibin yana da kyau, amma muna da buƙatar a zaman makokin mu shigo da sanar da mutane addinin da ya gangaro daga Ahlul Baiti alaihi wassalam. Wato muka yi kulasa, me muke so mu yi a zaman makoki? Kawai inni tarikun fikum athqalaini kitab Allah wa itrati. Muna so mu yi bayanin itira ɗin manzon Allah da Alƙur'ani, da kuma mu yi riko da Alƙur'anin da Ahlul Baiti, kuma mu sanar da al'umma Alƙur'anin da Ahlul Baiti. Wannan zai zama cewa zaman makokin zai zama abin sha'awa. Muna da abubuwa da yawa da za mu tattauna. Duk shekara za a iya canza maudu'i, za a iya shiga ta wannan ɓangaren, za a iya shiga ta wannan janibin. Wannan shekarar mun yi bayanin musiba, shekara mai zuwa za mu yi bayanin muƙamai, shekara mai zuwa za mu yi bayanin ilmomin da imamin ya bayar, da hukunce-hukuncen addinin da ya bayyana, da rawar da ya taka a cikin al'umma. Ga mawdu'ai nan, masha Allahu barakallahu, na tattaunawa. Wannan kuma duk wanda yake rayuwa a duniyar mabiya makaranta Ahlul Baiti alaihi musallam zai tarar da cewa haka ake tattaunawa. Illa abu wani abu da nake ƙara jaddadawa da shi ma a Saidul Qa'id ɗin ya jaddada shi, shine abubuwan da za a faɗa akwai buƙata a tabbatar da gaske manzon Allah da Ahlul Baiti alaihi musallam sun faɗa. Wannan sharaɗi na biyu na zaman makokin, ana so ya karɓa zaman makoki na addini, akwai buƙatar ya zama cewa an yi la'akari da shi. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, zama mai zuwa gobe zan kammala bayanin sharuɗin zaman makoki. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi zaman makokinmu, ya kuma datar da mu da yarda Allah subhanahu wa ta'ala, ya warware mana dukkan mas'aloli albarkacin Ahlul Baita alaihi assalam.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.